Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata mun yi magana akan ginshiƙan rubutun insha'i, waɗanda muka yi bayani cewa su ne guda uku: gabatarwa, gundari da ake kira gangan jiki, sai kuma kammalawa. Sannan mun kawo misalin cewa idan aka zo batun gabatarwa, ana rubuta kanun batu ne tare da sharhi. Sannan abin da yau za mu yi magana a kai shi ne batun yadda ake rubuta batu a gabatarwa. Akwai hanyoyi muhimmai guda biyu. Hanya ta farko ita ce akan rubuta batun da babban harafi gaba ɗayansa. Kamar idan aka ce yadda ake nomar shinkafa, to sai a rubuta yadda ake nomar shinkafa gaba ɗaya haruffan ta yin amfani da babban harafi, wato babban haruffa za a yi amfani da su wajen rubuta wannan kan batu ɗin. Sannan hanya ta biyu ita ce ana iya amfani da ƙananan haruffa. Idan za a yi amfani da ƙananan haruffa, yadda ake nomar shinkafa, to kowace kalma harafin farko zai fara da babban harafi ne, sannan haruffan da ke cikin kalmar su ƙare da ƙananan haruffa. Kenan kamar idan za a rubuta yadda, yadda ɗin babban harafin ya, wato Y kenan, ake babban harafin A, nomar babban harafin na, wato N kenan, shinkafa babban harafin S. Sauran kuma duka za su kasance ƙananan haruffa ne. Sannan abin lura a nan shi ne, idan aka yi amfani da babban haruffa a dukkan haruffan ko kuma kalmomin da ke wannan kan batun, ba dole ne sai an ja layi a ƙasa ba, ko kuma ma bai zama wajibi a ja layi a ƙasa ba. Amma idan aka yi amfani da hanya ta biyun, wato aka yi amfani da ƙananan haruffa tare da yin amfani da babban harafi a kalmar ko kuma a harafin farko na kowace kalma, to wajibi ne sai an ja layi a ƙasa. A nan zan dakata cikin wannan shirin, mu haɗu a darasi na gaba inda za mu ƙara bayani a game da yadda ake fuskantar gangan jiki, wato gundari kenan, a yayin rubutun insha'i. A huta lafiya, naku Yakubu Muhammad Harun.